Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Kwanan nan ne aka bulo da wasu ingantattun matakai a birnin Shanghai, cibiyar tattalin arzikin ƙasar Sin, da zumar ƙara kawo sauƙi da kuma inganta ayyukan hidimtawa masu yawon shaƙatawa daga ƙasa da ƙasa, waɗanda suka shafi tsarin rayuwa, shiga cikin ƙasar, hanyoyin biyan kuɗi da sauransu. Bayan da ƙasar Sin ta bulo da manufar shiga ƙasar ba tare da takardar biza ba na tsawon awowi 144, har zuwa yanzu ana ƙara samun baƙi 'yan ƙasashen waje da suka shiga birnin Shanghai domin ziyara. Daga watan Janairu zuwa Satumbar shekarar da muke ciki, adadin mutanen da suka shiga Shanghai don yawon buɗe ido ya kai miliyan 12.18, adadin da ya ƙaru da kaso 107% idan aka kwatanta da na makamancin lokaci na shekarar bara. A wasu manyan filayen saukar jiragen sama guda biyu da ke birnin Shanghai, wato filin saukar jiragen sama na Pudong da na Hongqiao, an kafa cibiyoyin samar da hidimomi ga masu yawon shaƙatawa daga ƙasashen ƙetare guda uku a wuraren fitar da fasinjoji. Wato, da zarar baƙi 'yan ƙasashen waje sun kammala matakan bincike daga hukumar shige da fice da ta kwastam har suka fita, za su iya ganin waɗannan tashoshi cikin sauƙi. Har wa yau ana ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin da za a bi wajen biyan kuɗi a birnin na Shanghai, musamman da suka shafi abinci da hotel da sufuri da yawon shaƙatawa da sayan abubuwa da sauransu.